Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abba Sa'ad Limawa, na fito daga jihar Jigawa.
To, ya ka samu waɗannan kuɗaɗe?
Yadda na samu wannan kuɗaɗe, yayin da muke ƙoƙarin tafiya ibada sallah harami, sai na ga wannan jaka a ƙasa. To tunanina ko na irin mutanenmu ne mata wanda muka zo da su daga jihar Jigawa, da yake layinmu ɗaya na ficewa. Sai na ƙoƙarin ɗauka, in mun dawo sallah za mu zo reception mu yi cikiya. To lokacin da muka dawo daga masallaci, bayan na zo ɗaki na buɗe wannan kuɗi, sai na ga ai kuɗin ya fi ƙarfin maganar mu ma. So da na ga kuɗin ya fi ƙarfin maganar mu, tunda totally ba ma na Najeriya ba ne kuɗin, sai na yi ƙoƙarin yi wa shi PRO na Pilgrim ɗinmu magana. So bayan na masa magana, sai ya haɗa ni da shi Director General na Pilgrim ta jihar Jigawa. Muka yi magana da shi, na gaya masa to ga halin da ake ciki, gashi gashi ga abin da na tsinta, amma ni ba zan ma iya riƙe shi a wurina ba. Sai ya ce a'a, na bar shi a wurina, ai babu wani abu, Allah ya ga zuciyata. So ya rarrashe ni dai, na bar wannan kuɗi a hannuna har aka kammala aikin hajji. Bayan an kammala aikin hajji, ya ce min to yau za mu zo a samu shugabannin NAHCON a sanar da su ga halin da ake ciki, kuma za a karɓi wannan kuɗi daga wurina, za a yi ƙoƙarin neman masu wannan kuɗi duk daga ƙasar da suke, insha Allah zai koma hannunsu. Na ce to na ji daɗi sosai, wanda kuma shine abin da ya faru a yanzu muka zo aka karɓi wannan kuɗi, kuma ina cike da farin ciki da jin daɗi ganin yadda wannan al'amari ya faru.
Kai baka da buƙatar kuɗaɗen ne?
Na?
Kai baka da buƙatar kuɗaɗen?
A'a, ai duk ɗan adam yana da buƙata, to amma abin da ba naka ba dole ka ji tsoron Allah. Kuma shi aikin hajji ai guri ne na ƙara neman imani da jin tsoron Allah. Mai amfanin kai amfani da abin da ba naka ba? Ai a zuciyarka ma zaka ji babu daɗi. Ai ba zai yiwu ba.
Wai dai ana maganar dala 800 ne da ma kuɗin ƙasar Rasha haka.
Ko nawa ne, wallahi ban da buƙatar su. In sun kai dala 1000, wallahi ban da buƙatar su.
Ya ka ji a ranka da ka samu kuɗin? Akwai ka samu wani wasu wasa wai kaɗan doka kuɗin ne ko?
Lokacin da na samu kuɗin, na ji ba daɗi, sai da ne da na sani ma mai da kuɗin inda na ɗauka. To sai nake ganin bai kamata ba, sai yasa na samu shi PRO namu ne masa magana. To daga baya kuma sai muka yi magana da shi DG ɗin, sai ya ce min na yi haƙuri na kwantar da hankalina, ai Allah ya ga zuciyata, ba da niyyar wani abu na ɗauki wannan kuɗi ba. So in an gama aikin hajji za a yi maganan Allah da za a karɓi wannan kuɗi, kuma za a bi hanyar da ya kamata a samu masu wannan kuɗi. Na ce to alhamdulillah, wanda kuma shine abin da aka yi yanzu.
Ka ce kai ɗan jihar Jigawa ne, amma wace ƙaramar hukuma a Jigawa?
Ni ɗan jihar Jigawa ne, daga ƙaramar hukumar Dutse cikin municipal, kuma ni ma'aikacin rediyo ne a yanzu haka ma ni director marketing ne na gidan rediyo Jigawa.
Ka taɓa tsintar irin waɗannan wato kuɗi haka misali da suka kai irin wannan dama ne?
Na taɓa tsinta?
Eh, haka.
A ban taɓa tsintar kuɗi kamar yadda suke haka ba gaskiya. Ban taɓa ba.
Ya ka ji da wannan karramawan da aka yi maka?
Na ji daɗi sosai wallahi, don ya fi a ce an bar min kuɗin ma. Na ji daɗi sosai, ya fi a ce in riƙe kuɗin ma, yadda na ji daɗi a raina da zuciyata.
Ko kusan abubuwa suna zuwa da darasi. Da kaga kuɗin nan ka ɗauka ka miƙa wa hukumomi, kai wanne irin darasi kake ganin ya kamata al'umma ta ɗauka?
Eh, mutane gaba ɗaya a koma ga Allah. Domin idan aka koma ga Allah, wannan shine jin tsoron Allah kuma imani. Babu wani abu da zai gagari ɗan adam, domin Allah shine mai kowa mai komai. Duk abin da za a yi shi don Allah ba za a sha wahala ba, kuma Allah zai taimaki ɗan adam a kansa.
Daga ƙarshe, kai ɗan kimanin shekara nawa?
Zan kai shekara 52 a rayuwa.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.